العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, yan uwa musulmai, yau hutubar mu tana bayani game da muhimmancin wasiya da kuma kulawa da ita. Abinda ake kira wasiya shine alheri da mutum zai baro a lokacin da ya zo rasuwa, ya ce a baiwa wani kaza idan ya mutu a cikin arzikin shi, ko kuma a aikata kaza da kaza daga cikin ayyuka na alheri, ko kuma ya hana aikata waɗansu ababe bayan rasuwar shi. Wannan ita ce ake kira wasiya, wanda wasiya asalinta ya zo a Qur'ani a cikin Suratul Baqara da ma inda ba Suratul Baqara ba, wanda Allah madaukakin sarki ya yi bayani game da wasiya. Yana daga cikin kwaɗaitarwa da ya zo a musulunci game da yin wasiya. Akwai hadisi da Imam Bukhari da kuma Imam Muslim suka rawaito daga Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi yake cewa bai dace ba ga mutum musulmi wanda yake so ya yi wata wasiya ya zauna kwana biyu ko ya zauna dare biyu bai rubuta wannan wasiyar ba. In dai kana da wani abin da kake so ka yi wasiya da shi, to bai kamata ba ka bari ka kwana kwana biyu baka rubuta wannan wasiyar ba, ba ka yi ba wannan wasiya. Shar'anta wasiya yana da hikimomi masu tarin yawa da yasa Allah madaukakin sarki ya shar'anta a yi wasiya. Mutum a rayuwarka tana iya yiwuwa ka samu gafala, ka yi jinkiri a wajen aikata ayyuka na alkhairi ko kuma waɗansu daga cikin ayyuka na alkhairi wanda ya kamata ka yi wanda ba ka yi ba. Allah madaukakin sarki a cikin rahamar shi da tausayin shi da jin kai sai ya shar'anta cewa idan mutum ya zo mutuwa, kayan ya mutu yana iya bar wasiya ta ayyukan alkhairi da za a yi mishi bayan ya rasu, saboda ya samu ƙarin lada da kuma ƙarin ayyuka na alkhairi, domin kuma abin da ya kubuce mai wanda bai samu yayi ba a rayuwar shi ya zamanto an mishi shi a bayan shi. Sannan wasiyar nan tana iya zamanto mai sadaka jariya, wata sadaka da za ta ci gaba da gudana ko da bayan mutuwar shi. Bayan ya bar duniya sai ya zamanto ya bar waɗansu ayyuka na alkhairi wanda suke kai mai lada a kabarin shi, wanda ake saka mai da alheri a kansu. Kuma yana daga cikin hikimar da yasa Allah ya shar'anta wasiya. Mai yiwuwa daga cikin al'umma akwai mutanen da sun cancanci ka taimaka musu, waɗansu su makusantanka ne, amma kuma ba su cin gadonka. In ka mutu ba za su samu komai ba a cikin gadonka. Yi musu wasiya da kyautata musu a cikin wasiyar nan, wannan wani nau'i ne na taimakonsu, kuma wani nau'i ne na sadar da zumunta da jaddada alaƙa kyakkyawa da take tsakanin ka da su. Sannan mu sani cewa uwa musulmai, wasiya tana da sharuɗa, kuma wasiya tana da hukunce-hukunce. Akwai wasiyar da wani lokaci dole ne kafin ka mutu sai ka yi ta. Idan ya zamanto akwai waɗansu haƙoƙi na mutane da ke wajenka wanda babu wanda ya san da su sai kai, kamar wani ya baka ajiyar kuɗin shi, daga kai sai shi, ba wanda ya san ya baka ajiya. Mai yiwa idan baka gayi ba, kai wasiyar cewa wani yana da ajiyar kuɗi wajena, bayan ka mutu za a iya zuwa tambayar kuɗin nan don ya su ce ba su san da su ba. Ko ana bin ka bashi, daga kai sai wanda ya baka bashin kuka sani. In baka gaya wa mutane ba, bayan ka mutu idan ya zo ya ce yana bin ka bashi, mai yiwuwa a ki bashi wannan kuɗaɗen. Haka abin da ya kama da wannan daga cikin wasiyoyi na wanda suka ratayu da haƙƙin Allah, kamar akwai wata kafara wadda ta rataya a wuyanka wadda baka yi ba, kaga dole ka yi wasiya ka ce akwai kafara da ta kama ni wadda ban yi ba, to idan na mutu a hidda wannan kafara ne. Ko kuma akwai zakka wadda ta ratayu a wuyana wadda lokacin in hidda ta yayi bai hidda ba, ka bar wasiyar cewa lalle a hudda wannan zakka, saboda idan baka bar wasiya ba tana iya yiwa magadan ba su sani ba, wannan zakkar za ta salwanta, ba za a hidda ta ba. Kaga wannan irin wasiyar dole ne mutum ya yi ta. Ko kai ka zalunci wani, ka ƙwace mai wata dukiya ko ka sace mai waɗansu kaya, haƙƙin nan nashi yana nan a wuyanka. Wajibi ne ka yi wasiya cewa wane yana da abu kaza a wuri na, a maida mai kayan shi.
Na karɓi kayan shi ko ba da haƙƙi ba, ko ta hanyar zalunci, ko ta hanyar ƙwace, ko ta hanyar damfarar shi, sai zama to an maida mishi wannan haƙƙin nashi. Irin waɗannan wasiyoyi gaba ɗayansu dole ne, farilla ne mutum ka yi su, dan kada ka mutu suna a wuyanka masu haƙoƙi da suke da haƙƙi a wajenka, amma ya zamanto ka yi shiru ka bar su, haƙƙinsu ya salwanta. Wani lokaci za ku ga mutum yana hangen matsala tun yana da rai. Wannan musamman ubanni, musamman iyayen da suke da dukiya. Ka san tun kana da rai kana ganin akwai matsaloli, akwai abubuwan da ka yi shiru a kansu ba kai bayani ba, baka taɓa yi kowa bayani ba, kuma kai da kanka ka san akwai matsala. To irin wannan kahin ka mutu ya kamata ka warware komai, duk abin da zai iya zama rigima bayan ka, ka tsaya kai bayani dalla dalla, abu kaza ga yadda yake, wane yana da kaza wajena, abu kaza da na baiwa wane ba aro ba ne na bashi, kyauta ce na bashi. Komai ka warware saboda kar ka bar baya da kura, kar ka mutu ya zama to bayan mutuwarka ana ta rigima, ana ta hayaniya, ana ta kai da komowa tsakanin alkalai da malamai ko kuma dattijawa domin warware matsala da rigimar da ka baro. Wani lokaci wasiya tana iya zamantowa mustahabbiya, wadda in ka yi ta tana da kyau, amma ba dole ba. Wanda irin wannan wasiya an yi son ka yi ta a cikin dangin wanda ba su cin gadon ka. Mutum da yana da arziki ko kuma yana da gwargwadon hali, akwai waɗanda ƴan uwanka ne na jini amma ba su cin gadon ka. To kaga ya dace a ce waɗannan kayan ka mutu ka yi musu wasiya. In na mutu a baiwa ne wuri kaza, ko in na mutu a baiwa ne kuɗi kaza, ko in na mutu a baiwa ne kaza. Wannan wasiya ce kyaukyawa. Ko kuma ka yi wasiyar gina masallaci, ko ka yi wasiyar gina makaranta, ko ka yi wasiyar gina rijiya, ko gina forage, ko abin da ya kama da haka. Wanda ka waɗannan za su zamanto ma sadaka ce jariya, sadaka ce mai gudana bayan ka ainihin rasu. Akwai wasiyar da kuma yin ta haramun ne, shine duk wasiyar da za ka yi ta sabon Allah ko za ta kai ga sabon Allah, to haramun ne ka yi ta. Kamar mutum ya ce in ya mutu cikin dukiyar shi a gina iglis, ma'ana coci kenan, ko ya ce in ya mutu ya bar dukiya kaza a buɗe gidan karuwai, ko gidan shi kaza a ba karuwai haya, ko a buɗe gidan giya, ko kuma misali ya rinka ya ce a sai waɗansu littafai a raba wanda waɗannan littafai suna da miyagun aƙida, ko kuma ya yi wasiya ya ce in ya mutu mawaƙi kaza ko ɗan kokowa kaza ko wane kaza daga cikin masu ayyukan fasikanci ko kuma ababe na shedanci ya ce a basu. Wannan duk wasiya ta banza ce, ba aiki da ita, ko ya gani ba za a yi ba. Ya ce a baiwa mawaƙi kuɗi, to ko ya mutu ba za a bashi ba, saboda cikin waƙa saka kuɗi haramun. Ya ce a buɗe gidan giya, ko ya mutu ba za a aiki da wannan wasiyar ba. Duk wasiyar take ta zalunci ko kuma wasiya ta ƙetar iyaka, wannan ba aiki da ita, hana ta ake yi, ba aiki da ita. Ko kuma misali mutum ya yi wasiyar da za ta cutar da magadan shi, kamar misali yana da wani ɗa wanda yake ganin ɗan nan baya shi, baya sauraron maganar shi, sai ya ce in na mutu kar a ba wa na gado na. Wannan wasiya ba aiki da ita, saboda gadon ka ya ci gadon ka, Allah ne ya ba shi rabo, haƙƙin shi ne, Allah ne ya bashi, ba kai ka bashi ba. Da haka komai rashin kunya da ɗanka yake ma, duk yadda matarka take ɓata ma da rai ko ɗan uwanka yake ɓata ma da rai, baka da haƙƙin in ka zo mutuwa ka ce in na mutuwa da kar a bashi gado na. Duk da wannan a dokar bature su tana iya wucewa, mutum ya ce ya cire ɗan shi daga gadon shi, a dokar Allah babu wannan. Sai dai kai taimai wa'azi, kai taimai nasiha, haƙoƙinka da ke a wajen shi da bai tsayu da su ba, wannan Allah zai tambaye shi, amma dai ba ka iya haramta mai gado. Kamar yadda duk maciyi gado ba a yi mai wasiya cikin magadanka, duk wanda yake cin gadon ka ba ka yi mishi wasiya. Kamar mutum ya zo mutuwa sai ya dubi cikin matan shi sai ya ce wance in na mutu a bata gida kaza, wannan ba aiki da wannan wasiya saboda zalunci kai. Ko ka ce cikin 'ya'yanka wane a ɗauki mota kaza a bashi bayan ka mutu, manzo Allah ya ce la wasiyata li warithi, duk maciyi gado ba a yi mishi wasiya. Da haka ko da ka bar wannan wasiyar ba aiki da ita. Motar da kace a bashi ba za a bashi ba, gidan da kace a baiwa matarka in ka mutu ba za a bata, saboda me? Daman tana cikin magada. Da haka sai ta shiga cikin tsawon gado, in aka raba gado abin da ta samu ta samu, amma ba aiki da wasiya. Sai dai wasiyar mai cin gado, sai dai in ya zamanto su magada a ganin damarsu suka ce to duk da bai halatta kai ba, tunda baba ya riga ya ce a bata ko baba ya riga ya ce a ba wani, to mun yarda a bashi.
Duk da yana cin gado, amma tun da baba ya ce a bashi mun yarda. To ga wannan yanzu suka yahe haƙƙinsu. Amma in ba su yahe ba, wannan wasiyar da kai ma mai cin gado daga cikinsu ba aiki saboda zalunci. Haka akwai waɗansu haƙoƙi ko kuma waɗansu hukunce-hukunce wanda wasiya take iya alaƙa da su. Wannan dai abin da ya sauƙi kenan a babin nau'ukan wasiya. Sannan wasiya tana buƙatar sharuɗa. Daga cikin sharuɗa, wanda duk zai wasiya sai ya zama to mutum ne wanda daman ya halatta ya kyauta. Akwai wanda kamar misali yanzu wanda mahaukaci ne, yana da tabuwa, dan yayi magana ba aiki da maganar shi. Ko misali wanda yake yaro ne ƙarami, bai san ba ina aka taso ina za a, dan yayi wasiya ba aiki da wasiyar shi. Sannan dole wanda zai wasiya ya zama to yayi ta ne cikin zaɓin shi da yardar shi, ba tilasta shi aka yi ba. Duk wanda aka tilasta yayi wasiya to ba aiki da wannan wasiya ne. Sannan duk wanda zai wasiya ya zamanto abin da yake wasiyar akan shi nashi ne. Duk abin da ba naka ba ko ka yi wasiya akan shi ba aiki da ita. Misali, a matsayinka na uba wanda kake da 'ya'ya, cikin 'ya'yanka akwai wani ɗa wanda yake da arziki, sai ka ce in ka mutu cikin gidajen wane ka bai wa ƙanin shi kaza, nan ba aiki da wasiyarka ba. Saboda gidan nan da ka ce a ba da ba naka ba ne, ba mallakar ka bace. Da haka duk abin da ba naka ba, ba aiki da shi. Haka wasiya, ƴan uwa musulmai, mutum yana iya yin ta da baki. Ka ce ka gai da bakinka da lafazinka, in na mutu a yi kaza da kaza da kaza, ka sa shaidu, a samu mutane guda biyu. Da Allah ya ce a sanya ne masu shaidu guda biyu, isnani zawa adlin minkum aw akharani min ghairikum. A samu shaidu biyu cikin musulmai, misali dattijawa, ka kira wani da wani, ko mutanen kirki wanda an yarda da su, da wani da wani, ka ce ku zama shaidu, ko bayan na rasu na ce ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza. Ko ka yi ta a rubuce, da rubutun da da an gan shi ana sanin rubutun ka ne. Kamar misali in mutum ne wanda ya iya rubutu, wanda da an ga rubutun shi an san rubutun wane ne, to in ya rubuta ta da hannun shi ana aiki da ita. Ko kuma yanzu a irin tsari na zamani, ka rubuta ta kai sinyacir samanta, ka sa kashe ka buga wanda za a aji, wanda da bayan ka rasu za a ɗauko wannan takarda a ce wannan ita ce wasiyar da wane ya bari, kuma ita ce za a yi aiki da ita. Sannan ya kuma musulmai, mu sani yana da cikin ƙa'idodin wasiya, ana baka damar kai wasiya ne cikin abin da bai wuce ɗaya daga cikin ukun dukiyarka ba. Wato ya ka tattara dukiyarka gaba ɗaya, kashi ɗaya daga cikin uku in ka zo mutuwa shi ne aka baka damar kai wasiya da shi. Misali, mutum ne duk abin da ya mallaka a duniya bai wuce miliyan 3 ba, to tun daga dala guda yana iya ta wasiya, a ba wa na kaza, a sai kaza, a yi kaza, a aikata kaza, tun daga dala guda har miliyan 1. Amma duk abin da ya wuce miliyan 1 ɗin nan, ya wuce ɗaya daga cikin uku kenan. Duk abin da ya wuce ɗaya daga cikin uku, to ko an yi wasiya kan shi ba a karɓa, ba a karɓa in ya wuce ɗaya daga cikin uku. Sannan kuma musulmai, mu sani cewa mutum kai ƙoƙarin aikata aikin alheri kafin ka mutu ya hima sama da ka bar aikin alheri ka ƙi, ka ce sai in ka zo mutuwa sannan kai. Don wani lokaci mutuwa na iya zo ma kwatsam, ba ka samu damar yin wasiyar ba. Wani daga kwana ya wuce, wani ya tashi lahiya kalau amma yana cikin mota ya hatsari ya mutu, bai samu yin wasiya ba. Da haka Allah ya fi son sadakar da za ka yi lokacin da kake lahiya kalau, ba ka tsammanin mutuwa. Allah ya fi son ka yi sadaka a wannan lokacin. Dan Allah ya ga a cikin Alkur'ani yake cewa, Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakumul maut. Ku ciyar da abin da kuka ba ku na dukiya, ku yi ta ayyukan alheri, ku yi ta sadaka. Allah ya ce kafin mutuwa ta zo ma ɗayanku, wanda idan mutuwa ta zo ma ɗayanku a lokacin zai yi burin cewa ya Allah a maida ni duniya don in samu yi sadaka. Haka ya zo a hadisi wanda Imam Abu Huraira, wanda Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito daga Abu Huraira. Wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya manzo Allah, sadaka da zan yi cikin nau'ukan sadaka wacce zan yi wadda ta yi girman lada, wadda in ne za a bani lada mai girma? Sai Annabi ya ce sadakar da ta yi girma da lada shine kai sadaka lahiyar ka kalau baka da cuta. Da wani lokaci da ka kwanta baka da lahiya ka har sanin me kamar lahiya ta yi kusa. To lokacin da kake lahiya kalau, sannan kana kwaɗayin dukiya, kana son kuɗin, abu na biyu ke. Sannan na uku kana gudun talauci. Sannan na huɗu kana son wadata. Kana da waɗannan ababen guda huɗu, in kai sadaka yayi lada.
Saboda a ce dab da ka zo mutuwa lokacin za ka ce a gina masallaci, a gina makaranta, a gina famfo, a gina rijiya. Wani lokaci ma Allah ya jarrabe ka da mutanen banza cikin danginka, ba za su yi ba. Shi yasa neman aljanna lokacin da kake tsaye da kawawunka, lahiyar ka kalau ya yi maka. Tun kana da rai, ba kana son kai masallaci ba, gina abunka tun kana da rai. Kana son kai makaranta, gina tun kana da rai. Kana son kai forage, kai tun kana da dama. Don wani lokaci tana iya yiwuwa kana son kai wasiya baka samu damar yi ba, ko kai wasiya ka bar 'yan uwa na banza wanda su dukiyar ta sha musu kai, su ƙi yin abin da kace ai bayan ka mutu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum yayi sadaka lahiyar shi kalau, yana kwaɗayin dukiya, yana tsoron talauci, yana son arziki, a wannan lokacin sadakar ta hilada. Yace sama da lokacin da mutuwa ta riga ta zo ma makoshi, sannan ka rinka cewa a baiwa da kaza ko a aikata kaza ko a yi kaza. Hada wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyi wa alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah.